Nan gaba kaɗan mutane za su gane su waye maciya amana tsakanin masu cin amanar Kanawa da kuma waɗanda suka dage cewa ba za a ci amanar Kanawan ba. Mai ba gwamnan Kano shawara na musamman kan kafafen sada zumuntar zamani, wato Honorable Salisu Yahaya Hotoro ne ya bayyana hakan. To sai dai a cewar Hotoro, cases irin na Novamed, foreign scholarship, harƙalla da damfarar mutane da sunan cinikin filaye, kwangilar alum da sauran chemicals da ake treatment na ruwa da su, da yadda aka yi badakala a wajen siyo injinan gidan ruwa da wasu abubuwa da suka dinga faruwa a shugabancin jam'iyya na daga cikin abubuwan da suka assasa abubuwa suke faruwa. Har ma ya nisa ya ce bari dai kawai, akwai wasu abubuwa da suke faruwa a ɓoye waɗanda idan suna da kunya ba za su iya fitowa su gaya wa duniya su ba, shine suka dunƙule abin suka saka sunan cin amana. To tunda ba za su iya gaya wa duniya ba, mu za mu gaya wa duniya su domin al'umma su zama alƙalai. Nan gaba kaɗan mutane za su gane su waye maciya amana tsakanin masu cin amanar Kanawa da kuma waɗanda suka dage cewa ba za a ci amanar Kanawan ba. Mai ba gwamnan Kano shawara na musamman kan kafafen sada zumuntar zamani, wato Honorable Salisu Yahaya Hotoro ne ya bayyana hakan ta cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook. Kuma dai tuni masana suka fara kallon wannan bayani nasa a matsayin martani ga jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya hira da BBC, inda Kwankwason ya ce barin NNPP da Abba ya yi babban butulci ne. To sai dai a cewar Hotoro, cases irin na Novamed, foreign scholarship, harƙalla da damfarar mutane da sunan cinikin filaye, kwangilar alum da sauran chemicals da ake treatment na ruwa da su, da yadda aka yi badakala a wajen siyo injinan gidan ruwa da wasu abubuwa da suka dinga faruwa a shugabancin jam'iyya na daga cikin abubuwan da suka assasa abubuwa suke faruwa. Haka kuma ɗaya rubutun nasa ya ce a shekarar 2016 da muna adawa cewa muke gwamnati ta sauka daga layin Kwankwasiyya, na auren zawarawa, fitar da matasa ƙasashen waje domin yin karatu, yana ajujuwa a makarantu, ci gaba da aikin titin 5 km, ciyar da ɗalibai a makarantu, koyawa matasa sana'o'i tare da ba su jari, saka fitilu akan titi, baiwa mata da matasa jari domin dogaro da kai, gina titina da sauran abubuwa. Amma yanzu alhamdulillahi, duk ƙaryan mutum ko wane ne shi bai isa fito ya ce ba a yi waɗancan abubuwa ba da Kwankwasiyya take wuƙar gindi da su. Har ma ya nisa ya ce bari dai kawai, akwai wasu abubuwa da suke faruwa a ɓoye waɗanda idan suna da kunya ba za su iya fitowa su gaya wa duniya su ba, shine suka dunƙule abin suka saka sunan cin amana. To tunda ba za su iya gaya wa duniya ba, mu za mu gaya wa duniya su domin al'umma su zama alƙalai tsakaninmu da su insha Allahu, in ji hadimin gwamnan Kano kan kafafen sada zumuntar zamani, wato Honorable Salisu Yahaya Hotoro. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.